Bismillahi Rahmanir Rahim. Min Qalb, kashi na huɗu. Ficewa tai tana ayyanawa a ranta dole ne Khalil ya zama Zabira na huɗu, saboda ‘yarta Nuratu da ita su sami kyakkyawar rayuwa a gaba. Ummi kuwa kasa zama tai a falon, ta wuce ɗakinta tana dafe kanta da ke sara mata, saboda damuwar da ta sa wa kanta, ga mafita na neman gagararta. Duk abinta ba za ta iya kawo karuwa Zabira ba, saboda sanin tsananin al'ada da matsin dokoki irin nasu, wanda su ne asalin Zabira, da abin da ya sa suka fita daban a cikin mutane. Familin Zabira family ne da suke da wani irin tsatsauran ra'ayi da dokoki wanda suka zame musu kamar addini. Ba sa auren bare, ba sa zama da bare, ba sa barin 'ya'yansu mata su yi karatu a jami'ar ƙasar Najeriya, sai dai ƙasashen ƙetare na Larabawa, saboda kar su ba su a nan kowa ya gama sanin su, wanda suke kamar kulle ake musu, saboda ko mu'amala ba sa barin 'ya'yansu su yi da mutane sosai. Asalinsu Hausa Fulani ne, sai dai yanayinsu yasa ake musu kallon Fulani, saboda yawancinsu farare ne masu 'yar doguwar fuska kalar Fulani. Sarauta ta sa dokokin nasu da tsaurin ra'ayinsu yayi yawa, sai dai kuma babban abin da yasa suke buga mulki da iko shine babu wani ɗan ahalin da ya taɓa karya doka ko ƙetare ta. Suna tsananin tsoro da bin umarnin manyansu, musamman Zabira na ɗaya a cikin ɗakinsu, asalin Tahir Zabiran farko, Muhammad Usman Zabira, wanda suke kira da Andi. Andi shine mahaifin Madubo, mahaifin su Mahmud, wanda yake a matsayin Zabira na biyu, wanda ya shekaru a kai kafin ya murabus ya sauka, ya baro asalin Zabira da ke cikin babban birninsu, ya bar wa ƙaninsa mulkin, wanda shine a matsayin Zabira na yanzu, kuma shine Zabira na uku, wanda yanzu ne za a naɗa na huɗu. Andi shine shugaba mafi tsanani da duk Zabira ke tsoro, ake kuma gudun ɓacin ransa. Daga shi sai Madubo, da ya kusan zarta shi fiye da komai ma na tsananin zafin dokoki. Babu wani abu mafi kyama a gurinsu irin cin amana da abin da zai taɓa martaba ahalin. Dan duk wani babban attajiri ko manyan 'yan siyasa abokan hulɗar familin Zabira ne, shi yasa ake matuƙar girmama su da mutunta su. Kaf familin Zabira, babu wani sakewa tsakanin iyaye da 'ya'ya, sai dai bin doka da oda kawai, saboda san ba sa wasa ko sakewa da 'ya'yansu. Shi yasa 'ya'yan nasu ke tsananin shakkar manyansu. Dan kaf familin babu wani ɗa da zai ce ya taɓa ganin dariyar iyayensu maza, sai dai iyayensu mata. Maduba na da mata uku, kowace tana da yara huɗu mata, banda mahaifiyar Mahmud wadda ta haife shi shi kaɗai, kuma ta rasu tun yana da shekaru 7 a duniya. Sai Ummi da ke da Khalil bayan 'ya'ya mata huɗu. Ummi ita ce tafi kowace mace zuba iko da isa a gurin Madubo, saboda zamanta uwar gida. Ita ce kuma uwar manyan 'ya'yansa da duk sun yi aure, kusan ma wasunsu sun kusa aurarwa su ma. Ummi ba ta ƙaunar ɗan da ba nata ba, sai dai kuma ba za ta iya cutar da shi ba. ‘Ya'yanta su kaɗai ne ‘ya'yanta, bayan su ba ruwanta da ɗan kowa, ko da kuwa za ta ga masifa ta tunkaro shi. Mahmud shi kaɗai ya taso a cikin iyalan Maduba bai da mahaifiya. Ya taso ne cikin wani irin kaɗaici, ya rayu cikin kaɗaici. Tun yana yaro bai da wanda ya taɓa jansa a jiki, har zuwa girmansa. Shi kaɗai yake komai na rayuwarsa. Iyakacinsa da mahaifinsa gaisuwa da bin umarni, amma bai taɓa jansa a jiki ya tambaye shi ya yake rayuwarsa ba tun bayan rasuwar mahaifiyarsa. Ba ma shi kaɗai ba, kaf duniya bai da wanda ya taɓa jansa a jiki ya ji ya yake, bai da kowa a ganinsa. Bai taɓa shiga cikin ‘yan uwansa ba, saboda ba sa yi da shi. Shi kaɗai yake kwana, shi kaɗai yake tashi. A haka ya rayuwa, a haka ya girma. Da kansa ya koyi faɗa wa kansa yadda zai tashi kansa. Da kansa ya sanya yi wa kansa faɗa ya tsaya ya nemi ilimi don yin rayuwa da shi. Khalil ne kaɗai ɗan uwansa da yake da shi, wanda yake tsananin ƙaunarsa, duk da yadda Ummi ke hana shi mu'amala da shi, amma Khalil ɗin bai daina kula lamarinsa ba. Khalil na tsananin ƙaunarsa fiye da waɗanda ma suka fito ciki ɗaya, wanda kowa ya san da hakan. Shi yasa tare suka yi karatunsu tun firamare har zuwa sakandare. Sai dai kasancewar Khalil ɗin ba lafiyayye ba ne, yana fama da ciwon asma kuma irin mai tsananin nan. Shi yasa daga sakandare suka rabe da Mahmud. Dan Maduba ya tura su Sudan karatu, amma Ummi ta ƙi yarda Khalil ɗin ya tafi. A Sudan ya ƙara samun cikakkiyar rayuwar kaɗaici, wadda ta haɗe da rayuwar kaɗaicin da ya baro, sai hakan ya zame masa wata sababbiyar ɗabi'a wadda ta zama rayuwarsa. Bai fiye hira ba, saboda bai da abokan hira. Ya yi gwagwarmayar karatun digiri a Sudan har tsawon shekaru, kuma shi kaɗai ba tare da ya zo gida ba, ba kuma tare da wani daga gida ya je gurinsa ba. Babu wani wanda ya taɓa kiransa ya ji ya yake tsawon wannan shekarun. Bayan Khalil, sai Madubo, wanda shi ne yake kiransa ba dai shi ya kira shi ba.
Bai taɓa damuwa da kaɗaicin rayuwarsa ba, saboda a haka ya taso, kuma hakan ya kashe duk wata walwala da mu'amalarsa da mutane. Sai kaɗaici ya fi masa daɗi da sa masa nutsuwa fiye da komai. Baya son hayaniya ko shiga jama'a sosai, saboda ya fi samun nutsuwa inda yake shi kaɗai. A haka rayuwarsa ta nutsa, inda ya samu nasarori bayan cikakkiyar gwagwarmayar rayuwa da ya yi a cikin neman ilimi mai zurfi. Gwagwarmayarsa ta zo da nasarori da dama, wanda ya sa ya fice cikin manyan mutane da ƙusoshin ƙasa. Zamantowarsa wani ƙusan shi ma, sai sunansa ya ƙara Zabira Family suna da martaba sosai. Ya mallaki abubuwan arziki da dama, wanda kaf Zabira yanzu babu abokin karawarsa, sai dai ko Madubu ko Andi, wanda sun fi kowa dukiya. Nasararsa ta sa yanzu kusan dangi kowa binsa yake, sai dai da yake bai saba da suna jansa a jiki ba, sai baya sakewa da kowa. A taƙaice ma baya iya rayuwa cikin mutane. Ya fi son zamansa a Sudan, inda a can nasarorinsa suka fara. A can ya fi samun nutsuwa idan ya kaɗaice abinsa. Yana ɗaukar lokaci bai dawo ba, da yana fin shekara wani lokacin kafin ya zo, wanda duk zuwansa saboda Khalil ne kawai. Sai Madubu, wanda yake matuƙar girmamawa fiye da komai a rayuwarsa. Ta ɓangaren 'yan uwansa kuwa sosai yake sakar musu kuɗi, duk da ba wani sabo ko sakewa ne a tsakaninsu ba, amma yakan ba su duk wani abu da suka buƙata, musamman ma Ummi, da yake ganin ƙimarta saboda Khalil, ba tare da ya duba yadda ya taso ba. Dan idan ya ce zai duba yadda ya taso ne, to zai tsani kowa ne a rayuwarsa. Ganin kamar Mahmud ɗin ya musu nisa sosai, wanda yanzu suke alfahari da shi a matsayin ɗan Zabira, saboda mutunci da girma tare da ƙima da yake sake kawo zuri'ar, sai suka yanke shawarar nema masa auren 'yar ƙanin Madubu, wanda yake kan kujerar Zabira a yanzu, wato Zara. Zara ta auri MD Zabira cike da alfaharin aurensa, domin samun miji irinsa a yanzu babban nasara ce a rayuwa. Tana tsananin ƙaunarsa, sai dai sanin ya fi ƙarfinta ko a mafarki ba ta yi tunanin aurensa ba, sai kuma gashi Allah ya shi ɗin ne mijinta, wanda ta ƙara hauka cewa a tsananin ƙaunarsa. Baya musu, saboda bai saba da doguwar hira ba. Ko a harkar business ɗinsa ne yana yanke hukunci ne akan yi ko bari. Baya son dogon ɓata lokaci, shi yasa bai wani dogon sawa kansa ciwon kai ba, ya amince da aurenta. Musamman da aka yi sa'a Zara mace ce mai tsananin nutsuwa da haƙuri, ga biyayya da fahimtar abu. San ba ta cusa kanta a gurinsa tun da aka yi auren. Rayuwa suke ta mutunta juna da kiyaye gudun shiga haƙƙi. Shi mutum ne mara son damuwa da hayaniyar mutane a kusa da shi. Shi yasa idan har yana nan ko volume ɗin TV ba ta saka sosai saboda kar ta dame shi. Ba ta taɓa yin wani abu don damuwarsa ko saka shi ciwon kai ba. Shi yasa yake girmama nutsuwarta. Musamman da yake dama baya ra'ayin mace a rayuwarsa. Sai dai saboda girman Maduba da Andi da kuma ƙimarta, yasa yake ƙoƙarin bawa auren nasa haƙƙi. Yau Amatu bata fita aiki da wuri ba, sai da ta gama hutawa ta a gida kafin ta yi shirin aikin ta fito. Tare da Usi suka fito, don yanzu kullum tare suke zuwa. Suna isa tun a harabar gurin suka fahimci masu kuɗi ne a gurin. Sai dai rashin sa'ad da suka yi a gefen VIP ɗin salon ɗinsa suka ga motocin, wanda sun san babu rabon yau a cikin aljihun masu waɗannan motocin masu kama da tawadar ruwa saboda sheƙi. Dare da gefen restoran suka nufa, Usi na cewa juyawa zan yi ama. Zan je gurin Inspector Garba na ji uban me zai min da yake ta nema na tun daren jiya. Ita ma tana shigewa ta ce idan ma so yake ce ka taya shi lallashi na, to ka faɗa masa kar ya bari na ido biyu da shi. Dan idan har ya sake na gan shi sai na sace masa shegen cikin nan nasa mai kama da tayar motar mai. Shi ma ya juya yana cewa to ai ni ne zan fara nuna masa na kalar rashin mutuncin kafin kawu ma da yake jiran sa ya masa nasa. Kai tsaye ɗakin canza kaya ta nufa, ta sauya kayan jikinta zuwa na aikin. Ta fito tana gyara zaman rolin ɗinta a wuya tana ɗan yamutsa fuska. Faɗi take ni fa wannan aikin ya fara isa ta, saboda wannan kayan aikin kullum a takure mutum yake. Ba zan iya ba, ajiye aikin nan zan yi na huta. In ya so daga baya na sa Usi ya samo min wani. Sai dai kafin na ajiye zan so in ɗan samu wasu 'yan kuɗin na riƙe a hannuna kafin na samu wani. Tana isa reception manajan su na isowa. Shigowarsa kenan yana waya. Ya mata alama da hannu ta tsaya ya gama wayar. Wata harara ta bi shi da shi tana ɗauke kai, saboda ta fara gano take-taken manajan nasa a kanta. Ba zai shiga hankalinsa ba sai ranar da ta sanfe duk wani arzikin da yake aljihunsa. Ɗaga masa ƙafa take, saboda kuɗaɗen da take sanfewa na restoran ɗin. Don kullum sai ta ɗiba son ranta, sannan take tafiya gida. Ta bar shi ne ya ji da wannan, amma ya kasa kama kansa. Kullum sai an yi rikici gurin lissafin yadda kuɗi ke ɓata, amma an kasa ganewa, don har sau biyu ana canza kashiya a wajen. Amma yadda ka san ɓera ne mai satar, ko wata alama ba ta bari da za a iya zarginta.
Kallon ƙiyaye kansa tai tana sakin murmushin ƙeta. Ta ce, "Manaja, za ka tashi aiki kwanan nan ne." Maganarsa ta kwashe ta, ta ɗago tana kallonsa da ɓoye murmushin gayyar da take yi. Ta ce, "Barka da zuwa manaja, ka zo lafiya?" Washe haƙora yana gyara zama medical glass ɗinsa, cikin son nuna shi wani ne ya ce, "Yauwa, lafiya ƙalau Ama. Dama saboda matsalolin da muke ta fuskanta na ɓacewar kuɗi a ɓangaren restaurant ɗinmu, sai na yanke shawarar na maida ki gefen salon, saboda za mu ɗauki mummunan mataki akan ma'aikatan restaurant ɗin nan. Kuma ba na son a sa ki a cikin abin da bai shafe ki ba. Don dukkan su maganin su zami, sai sun fito mana da ɓarawon da yake mana sata." Kallon wawa ta ƙare masa, kafin ta yi fuskar marayu tare da yin ƙasa da kai. Cikin nuna maraicinta ta ce, "Na gode da hakan. Don ko ni yanda al'amarin kuɗin nan ke gudana a gurin nan ba na son shi. Ban san me ke faruwa a gurin ba. A zo a ɗauki alhaki na a ɓata min suna. Ran kawuna ya ɓaci a banza, ciwonsa na hawan jini ya tashi. Don na tabbata idan ya ji ina cikin waɗanda ake tuhuma da sata, to babu shakka sai ciwonsa ya tashi. Kai, Allah ya tsare mu da aikata sata, ba ta da daɗi." Sake washe baki ya ganin kamar yayi abin da ya burge ta ta ji daɗi. Ya sake gyara tsayuwarsa yana katse kiran da ya sake shigowa wayarsa. Ya ce, "Ai dama shi yasa na ga ya kamata a sauya miki waje, saboda kar sunanki ya zo ya ɓaci. Ashe ma kuma kawunmu zai iya samun damuwa." Ta ƙaƙalo murmushi ta ce, "Eh, dama gashi muna fama da shi, yau ciwo gobe lafiya, ko tashi zaune baya iya yi." Ta ƙarasa faɗa tana soke kanta ƙasa. Subhanallahi, ashe dai al'amarin sosai ne. To Allah ya sawaƙe. Insha Allah yau ko gobe idan na bar ofis zan je na duba shi. Za ko ka san me ake nufi da asalin sunan sata idan ka je duba kawu ka laluba ka ji Usi ya san ka tas. Ta faɗa ƙasa ƙasa tana masa kallon sakare. Me kika ce? Eh, cewa ne a kai ni inda aka sauya min ɗin manaja. Yau wato mu je. Ya faɗa yana gaba tana bin sa a baya. Ta sake ɓata fuska. Dan ita san ba wani son canje-canje take ba, ita take shirin barin aiki a wajen. Amma dai idan ta ga ɓangaren salon ɗin ya mata za ta ɗan jima a nan. Amma yanzu babbar damuwarta shine kafin ta gama gane nan ɓangaren har ta fara samun damar sanfe su, za a ɗauki lokaci watakila. Gashi komai nasu ya yi ƙasa na abinci. Kasuwancin Iyama na sai da garin ɗan wake ya yi baya, duk da albashinta suka dogara. Sai kuma abin da ta samu ko Usi ya samu. Katsewa tunaninta ya daidai lokacin da suka iso bakin ƙofar salon ɗin. Ta hango wasu manyan hamshakan mata ta cikin gilas ɗin. Sake ɗaga wuyanta tai tana leƙawa. Ta sake hango wasu 'yan mata daga ɗayan gefen. Ta saki tsaki a ranta tana cewa yau ma ranar sa'a ta ce kenan. Na kusa zamowa. Shi yasa Allah ya sa aka ɗauke ni daga inda mutane ba sa ajiye jakarsu. Amma a nan dole ne mutum ya ajiye jakarsa tunda aiki za a masa. Ta ja numfashi tana faɗin, insha Allah Usi na kusa samun kuɗin karatunka. Dan ban da buri yanzu da ya fi ka yi karatu. Saboda kai ne namiji. Mu ƙarfin mu ƙarewa zai yi akan naka. Ga kawu ma girma ya kama shi. Tana cikin tunanin ta ji muryar manaja na cewa, shikenan Ama, ku je ga shugabar ku nan, za ta baki duk abin da za ki riƙa yi. Sai a kula please. Gyaɗa masa kai kawai ta yi, saboda tuna hankalinta ya ciki, saboda a matse take ta shiga. A yi Madam Bell na cewa ta zo su shiga ta gaba. Tana tura ƙofar gilas ɗin wani ƙamshi ya dake ta. Ta limshe ido tana ƙarewa gurin kallo. Daga sama ta ji Madam Bell na cewa, oya Ama, ki je gurin Ani ga ta can tana sa wata mata Rolex. Ki riƙe mata tana sa mata. Idan kin gama kuma sai ki zo ki kalla yadda zan gyara wa 'yancan baƙin namu ƙafa. To ta ce, ta ajiye jakata inda aka nuna mata. Cikin haushi ta nufi Anni ɗin, ta karɓi robar Rolex ɗin. A karkace ta riƙe tare da ɗauke kai, saboda yadda daga zuwanta ko ɗan hutawa nan ba ta yi ba, a dai nuna maka kai ba kowa ba ne face ɗan aiki. Yini ta yi aiki a ranan, don kowane aiki Madam Bell sa ta take ta yi wai don ta iya gaba ɗaya. Ba ta zauna ba tun da ta shiga, kuma a ranar ta ga asalin ire-iren mata masu kuɗi waɗanda suke cikin kuɗi. Mutane sai masu arziki da waɗanda suka fito gidan arziki ne kawai suke shige da fice a wajen. Shi yasa gaba ɗaya ta ji yanzu za ta yi kuɗi, wato ma a restoran ba ta ga komai ba, saboda can iyakacinsa kai abinci ne kawai su dawo. Sai yamma sosai ta koma gida a matuƙar gajiye. Da haka tana dawowa ta tara ana faɗa har da dambe. Anti Salamatu da Maman Basiru ne, ga su Maman Jiniyo a gefe ana ta ƙara zigawa. Kawu dai yana zaune da shimfiɗarsa a gefe, ya ƙi ko kallon inda suke. Jira yake wani shegen ya faɗo masa a kai, ya ɗauko musu motar 'yan sanda a yi mai kankat. Ko ta kansa bata bi ba, da ya wuce wata ɗaki tana faɗin Allah ya sa a yi wa Maman Basiru dukan sakwara, mu ga ƙarshen ƙaryarta. Washe gari ma da wuri suka je aikin. Bayan ta biya kafe ɗin layinsu, ta ba da cikon kuɗin scratch card ɗin da Usi zai zana jarabawa WAEC, wanda shi bai ma sani ba.
Ko da ta isa gun aikin yau ma babu sauƙi, ta yi aiki sosai har lokacin tashi. Kwanaki kaɗan ta yi a salon ɗin ta iya aikinsu ba laifi, don dama daurewa take tana aikin saboda ta sanya gurin yake, kafin ta fara cin ubansu da halinta, musamman Madam Bell da ta bi ta addabe ta da aiki. Sai janta take a jiki tana yabanta, ita kuwa sai sake kwantan ɓauna take yi. Amma dai abokan aikinta sun fara sanin halinta, saboda ba sauƙi a tsakaninsu. Ƙaniyarsu take ci, har ma mamaki suke yadda madan ɗin take yabanta, don bata san wace Ama ba. Yau haka ta tashi da annashuwa, shi yasa bata yi latti ba kamar yadda ta saba. Ta isa Blue Fox ɗin akan lokaci, ta sauya cikin kayan aikinta sannan ta hau aiki. Customers biyu yau ta tsame kuɗi a jaka, kuma dukkaninsu babu wanda ya lura har suka tafi. Ta ƙirga kuɗin tsaf, kusan 12,000, da maida jaka tana cewa saura 31,000 su cika kuɗin jarabawa OC. Ya Allah ka bani ikon haɗa su kan lokaci. Ba ta ƙara sabo wasu manyan hamshakan mata guda biyu suka shigo gurin, tare da wata kyakkyawar budurwa tana biye da su. Kalluwa ɗaya ta masa ta saki baki tana faɗin masha Allah, da ganin waɗannan hajiyoyin hutu ya ratsa su. Cikin gaggawa Madam Bell ta tare su, duta wani ruɗe, jiki na rawa kamar za ta kwanta masa saboda tsabar tarbansu. Cikin girmama aka wuce da su can ƙurya ɗakin spa ɗinsu. Madam Bell na cewa welcome ma, welcome ma, I have arranged komai da komai ai tun sanda kika yi waya. Yanzu yanzu za a kammala muku ku tafi. Suna shiga suka zauna tare da ajiye manyan jakunkunansu. Hajiya Maryam da ke waya har lokacin ta ajiye ta jaka akan kujerar bakin ƙofar shigowa, tare da tsayawa a jikin windo tana sake buɗe murya gurin yi wa ɗanta Salman faɗa. Wai kar ya dawo yanzu saboda wani banza naɗin sarautar Mahmud da za a yi. Mahmud ɗin ma da ba wata shakuwa suka yi ba. Dan ita ƙanwace a gurin Madubo, kuma ta daɗe a gidan. Sakamakon mijinta da ya rasu shekaru 10, ya batta da 'ya'ya biyu rak, Nuratu da Salman. Tuni aka fara yi wa Ummi gyaran ƙafarta. Sanin idan Hajiya Maryam ta fara waya sai ta share awanni tana yi. Ita ko Nuratu dama gyaran kai ne, da haka guri daban aka kai ta. Cikin nutsuwa Anni ke yi wa Ummi gyaran ƙafa, ita kuma tana ta dudduba wayarta, a haka har suka gama ƙafa ɗaya. Ama da ke tsaye tana faman jiran Maryam ɗin ta gama waya ta zo ta fara mata nata gyara ƙafar. Ta yi tsaki ya fi so 20. Har ta gaji da tsayuwa ta sami gefen kujerar aikinsa ta zauna. Kamar an ce ta kalla, sai kuwa idanunta suka sauka akan jakar da ke kai. Wasu sababbin bunch ɗin dubu-dubu na leƙo ta. Bata san lokacin da ta saki wata siririyar dariyar farin ciki ba. Ta ce sa'a, sa'a, wallahi sai na fanshe zaman jiran nan naki da nai a jakarki. Fakaita idan Hajiya Maryam ɗin ta yi, ta ga har lokacin waya take, ta ba da baya. Ta dawo da kallonta kan Ummi, ita kuma ta yi nisa akan wayarta tana ta mammatsa ta. Ta zura hannunta a hankali, sai akan kuɗin. Ta janyo su ba tare da tsoro ba, ta cusa su a cikin roba hannunta ta kayan aikinta. Sai ta miƙe ta fice. Anya kuwa, anya sa'ar ce Amatu. Kai, wannan lamari na Amatu ita take ni nake jin tsoro. To da alama dai faɗuwa ta zo daidai da zama, don kamar Ummi ta samu wacce take nema. Shin za su daidaita? Maɗi da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.